Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 14. Khadijatu, ya kira ta cikin sanyin muryarsa. Ta ɗago ta ga shi ɗin ne, sai ta sake mai da kanta ƙasa. Me yasa kike kuka? Ya tambaye ta. Ina son na ga yayana, ka kira min shi. Ni ma ai yayanki ne Khadijatu. Yayana ba zai yi tunanin tafiya ya banni ba. Duk duniya ban da yayan da ya wuce Ishak. Ta faɗi muryarta na rawa. Murmushi yana kallanta. Sai yanzu ya fahimci inda maganarta ta dosa. Yana jin farin cikin da bai san na meye ba. Wataƙila saboda Khadijatu ta nuna damuwarta akan shi ne. Cewa zaki ba kya so na tafi yarinya. Ba wai ki tsaya kina kuka ba. Shikenan, ni ma na fasa zuwa gidan. Dago da kanta tai. Da gaske ka fasa tafiya? Eh, na fasa tafiya har sai tare da ke. Ta yi murmushi tana rufe fuskarta da hannayenta jin yadda ya magana. Lagos, Nigeria. Bayan watanni 8. Cikin tashin hankali suka nufi asibiti da ita. Yanayin gudun da Abid yake yi ya isa ya sa cikinta ya ƙara hautsinewa. Wayyo Allah na bayana, cikina, mummy ki riƙe min bayana zai ɓalle. Amara take faɗi, gumi dai ya jiƙa ta sharkaf, duk da sanyin na'urar esin da ke motar. Malejin motar Abid ya ƙara taka yana jin zuciyarsa na ƙara tsinkewa da lamarin. Ashe haka mata suke shan wahala wajen haihuwa? Yadda ya ga tana rintsa ido, ga gumi na zuba a jikinta ya kasa jurewa. Suna isa asibitin, likitoci suka yi ca a kanta. Aka ɗauke ta a gado aka tura ta zuwa ɗakin haihuwa. Dakatar da Abid suka yi saboda kar ya bi su, amma ya kasa jurewa. So yake musu jan ido ya nuna musu shi soja ne. Da kyar momi ta riƙe shi. Haba momi, ta ya zan bata ita kaɗai ba tare da na shiga ba momi? Kina ga fa yadda take shan wahala momi. Kowa da haka ya girma Abid. Idan ka shiga ba za ka ɗauke mata ciwon da take ji ba. Amma ai zan kula da ita momi. Zan mata addu'a ta samu sauƙi wajen fito min da ‘yata. A nan ma za ka iya yi. Ya girgiza kai. Bai tsaya sauraron momi ba ya tura ƙofar ɗakin. Ya shiga ba tare da ya bi ta kan kallon tuhumar da suke masa ba. Ni mijinta ne, zan iya kula da ita, ku yi aikinku. Hannu nurse ɗin ta ɗaga masa alamun su bar shi ya shiga wajenta. Sai suka sa mayafi suka kare tsakanin cikinta da ƙafafuwanta, yayin da Abid ya zauna kusa da kanta. Abid, dama haka haihuwa take kada a ni sai na haihu? Ka cuce ni, tunda ka san ba kai ne mai naƙudar fito da yaron ba. Amara ta faɗi gumi na zubowa akan fuskarta. Fuskar ya shafa da hannunsa. Ki yi haƙuri, ni ma da na san da wahala ba zan bari ki haihu ba. Ciwon ne ya ciyo ta ta zabura. Ƙarya ne, ka sani Abid, ka sani, na daɗe da sanin ka daina sona. Wayyo ummana, ka kira min yayana da ummana. Abid, riƙe min kaina, kaina zai ɓalle. Wayyo, riƙe min hannuna zai cire, hannuna zai cire a jikina. Duk ya biya rikice, bai san ina zai riƙe mata ba. Asalin ciwon da take ji ba wai akan ba ne. Ciwo ne tun daga mararta zuwa bayanta. Sai dai tana jin kamar kanta zai ɓalle daga maɗaukarsa ne. Can kuma ciwon ya lafa, ta mai da numfashinta tana limshe idanta. Ka san ya nake ji kuwa Abid? Ba za ka gane yadda nake ji ba. Ji nake kamar rayuwata ce ta zo ƙarshe. Don Allah idan na mutu ka yafe min, ka kula min da abin da zan haifa. Ka ce ma ummana ta yafe min. Ashe haka ta sha wahala wajen samar da ni. Wallahi ina son ta sosai. Duk duniya babu wanda nake so kamar ummana. Hawa ya zubo akan fuskar Abid. Bai taɓa tunanin mata suna shan wahala haka a wajen haihuwa ba, musamman yadda yake ganin yara suna yawo kara zuba a gari. Wani sabon ciwon ne ya ciwo ta, wanda ya sa ta kama hannun shi. Kallon ɗan hannun nata yi, yana jin riƙon har cikin ƙashin hannunsa. Ya waro ido yana ganin yadda take nishi kamar wani rago. Sai kuma maganar likitocin da suke cewa yauwa, ƙara nishi, gashi nan ya taho. Hannunsa ta ƙara damƙewa da ƙarfi, har sai da ya ji riƙon har tsakiyar kansa. Daga nan ya ji ta sauke ajiyar zuciya, sai kuma kukan jariri ya cika ɗakin. Alhamdulillah, ya faɗi yana shafa hannun Amara da ke cikin riƙonsa. Jaririn aka miƙa musu. Muna taya ku murna kun samu ƙaruwar ‘ya mace. Hannunsa har rawa yake ya amshi yarinya. Wow, masha Allah. Amra, kin ga kyakkyawar ‘yanmu? Ya faɗi yana nuna mata ita. Ta limshe idanunta tana kallon yarinya. Ba ta da maraba da mahaifanta. Nuriya, ta faɗi tana shafa kanta da hannayenta. Sunan da kika sa mata kenan? Ta gyaɗa masa kai. Kamun wani lokaci labarin haihuwar Amra ya cika dangi. Tun kafin a sallamo su mutane suka yi ta tururuwa zuwa ganin su.
Alhaji Mai Tama da kansa ya taso ya zo asibitin, bakinsa har kunne ya ƙi rufuwa saboda farin cikin da ke tattare da shi. Wannan wata rana ce mai cike da tarihi a cikin jerin ranakunsu na rayuwa. Momi kam sai juya bebin take cike da alfaharin kasancewa ta jika a gare ta. Haka kuma wani tsatso na jinin jikinta. Dadi Abid, kalli yarinyar nan sai tsotsar baki take. Da dukkan alamu mayunwaciya ce. Ta faɗi cikin siga tsokana irin ta kaka. Hannunsa yake shafa a fuskarta yana murmushi. Ya ce, matata ba za ta zama mayunwaciya ba, dole za a samar mata abin da take so. Tun yanzu ka fara nuna son kai? Dariyar manya yi, wadda ke nuna tsantsan farin cikinsa. Ke biki lura da yadda ta sato kamata ba? Me ya laifi ina so kaina da yawa? Ta girgiza kai, babu laifi daɗin Abid. Ta daɗe da sanin Alhaji Mai Tama na mugun son yara, kamar yadda ita ma take matuƙar ƙaunar ganin yaran. Allah ne ya ƙaddara musu samun Abid shi kaɗai a duniya. Shi yasa suka ɗauki duk wata soyayya suka cokan suka ɗora a kan shi. Sai gashi Allah ya sabunta ikonsa, ya fidda musu haske daga cikin tsatsan ɗansa ɗaya tilo. Kasancewar lafiyar ta ƙalau ya sa likitoci suka sallame ta, suka dawo gida, wanda labarin haihuwa ya cika garin Lagos. Manyan mutane sai zuwa suke suna ma Alhaji Mai Tama murna da samun ƙaruwa. Ranar suna yarinya ta ci sunan Nuriya, kamar yadda iyayenta suka raɗa mata ta ranar haihuwarta. Sunan da ya tara manyan mutane daga gurare daban-daban, haka kuma ya zama wani tsani na ci gaban kasuwancin Alhaji Mai Tama. Kwangila da ya daɗe yana nema ta miliyoyin kuɗi aka miƙa masa ita a hannunsa. Kamar yadda Abid ya ƙara samun girma daga kanal zuwa janaral, ya ƙara samun wasu mataki na aninai da suka haura matakinsa. Ya zamo shugaba mai bada umarni ba wanda zai jira a bashi ba. Gaba ɗaya suka miƙa rayuwarsu wajen gina soyayyar Nuriya a zukatansu, kamar yadda su ma iyayensu suka mayar da ita madubin dubawarsu. Duk wanda ya zauna da su, labarin Nuriya ne zai cika ma'isar sautinsa. Zamansa a gidan Alhaji Mai Tama ya miƙe, domin ya hana su koma nasu gidan. A cewarsa ba zai iya nisa da jikarsa ba. Idan kuma suna son komawa ne, to sai dai su koma, amma ban da ita. Zai samu mai kula da ita. To wannan dai shine abu mai wahala, domin su ma ɗin ba za su iya barinta koda na kwana ɗaya ba. Hakan ya sa aka ƙara gyara musu ɓangaren su. Suka miƙe ƙafa suka zauna a gidan gaba ɗaya. Indiya. Za mu iya cewa a yanzu Khadijatu ta warke, ta dawo rayuwarta kamar sauran mutane. Yawan firgicin da take yanzu ta rage shi, musamman da ya kasance Dr. Nabil na ƙarfafa mata zuciya a kullum. Sai dai a hakan ba ta da surutu kamar da. Idan ka ji maganarta, to da Dr. Nabil ne, ko kuma Ishak, da a yanzu sai dai kallo ko kuma gajeriyar magana. Abin ya kasa barin zuciyar Ishak. Hakan ya sa yi wa Dr. Nabil ƙorafi akan sauya halinta. Ka yi haƙuri Ishak, mun yi iyaka ƙoƙarinmu. A yanzu idan akwai abin da ke ba ma Khadijatu wahala, to bai wuce yawan magana ba. Ba lallai ta da rayuwarta kamar ta baya ba, saboda abin da ya same ta ya riga da ya taɓa kuzarinta. Sai dai a hankali wataƙila idan ta ci gaba da cuɗanya da mutane. Me zai hana yanzu tunda ta samu lafiya a kai ta makaranta, ta yadda za ta yi cuɗanya da mutane sa'anninta? Wataƙila a hankali ta iya dawo da kuzarinta da ta rasa. Ishak ya shiru yana nazarin maganar Dr. Nabil. Kenan a yanzu za ku sallame ta? Insha Allah. Sai dai zan riƙa samun lokaci ina zuwa gida ina duba ta. Shikenan, bari na kira Abi na faɗa masa. Hakan ya yi kyau. Ya faɗa yana kallon fayil ɗin da ke gabansa. Kiran Abi da waya da ke hannunsa. Bayan sun gaisa ya masa bayanin abin da Dr. Nabil ya faɗa masa. Alhamdulillah, insha Allah gobe zan zo. Yanzu dare ya riga ya yi. Shikenan Abi. Daga nan suka kashe wayar. Ya kalli Dr. Nabil ya faɗa masa yadda suka yi da Abin. Murmushi ya daga nan ya tattara fayil ɗin da ke gabansa ya kawar da su gefe. Mu je ko? Ya faɗi yana ficewa a ɗakin. Bayan sa ya bi ba tare da sanin inda za su je ba. Sai dai ga mamakinsa, ɗakin Khadija ta suka nufa. Sun same ta a zaune tana duba wani littafi da Dr. Nabil ɗin yake yawan karanta mata. Motsin shigowarsu da ta je sa ta ɗago kai tana kallon su. Su ma kallon ta suke. Fayil ɗin hannunsa Dr. Nabil ya buɗe ya fara rubuce-rubuce yana tambayar ta me ke damunta a yanzu. Duk tambayar da ya mata amsa ɗaya take bashi, babu komai. Har ya gama tambayar ta ya rufe fayil ɗin nata. Wata takarda ya ɗago ya rubutu a jiki sannan ya miƙa Ishak. Wannan takardar sallama ta ce, duk wani bil na biyan kuɗi ko bashi an riga da an biya. Insha Allah da zarar na samu lokaci zan zo har gida in duba ta. Agogon hannunsa ya kalla ya murmushi. Jirgi na ya kusa tashi, zan tafi ni sai wata rana. Ka kula da Khadijatu. Mamaki ya kama Khadijatu. Duk maganarsa ta gagara gane inda ya nufa. Ina sa shi? Ta tambayi Ishak cikin mamaki. Murmushi Dr. Nabil ya, Najeriya zani, zan je na ga gida.
Kusan shekara ban gansu ba, su ganni ba. Yanzu kuma na samu lokacin da zan zauna da su, saboda na gama aikin da ya tsaye da ni. Dan da ya fara magana take jin bugun zuciyarta na tsananta. Ya gama aikin da ya zaunar da shi. Hakan na nufin zai tafi wajen masoyiyarsa da kullum take cika mata kunne da surutu? Kai ta gyaɗa, tana lamshe idanuwanta da suka fara sauya kala. Ba tare da ta sake magana ba, amma ji take bugun zuciya tana ƙaruwa kamar zai faso daga ƙirjinta. Ishak, ku zo na sauke ku a gida sai na wuce. To, ya faɗi yana tattara kayansa masu amfani a ɗakin. Ma'aikatan wajen suka zo suka ɗauki kayan suka kai shi cikin motar Dr. Nabil. Yayin da Ishak ke riƙe da hannun Khadijatu har suka shiga motar, ya sa ta a gidan baya, shi ya zauna a gaba. Kanta ta jinginar a jikin kujera ta limshe idanuwanta. Ba ta ƙara buɗewa ba sai da ta ji motar ta tsaya, wanda ke nuna cewa sun iso inda ya kamata su sauka. Buɗe ƙofar ta zura ƙafar ta za ta sauka. Khadijatu, Dr. Nabil ya kira, yana ma Ishak nuni da hannu alamun ya ba su waje. Sauka yana murmushi. Shi kansa yana girmama shakuwar da ke tsakanin Khadijatu da Dr. Nabil. Sai dai idan ya yi la'akari da yadda yake bata kulawa da lokacinsa, sai ya ga hakan ba komai ba ne. Zuciya na son wanda yake kyautata mata. Musamman da Nabil ya kasance na musamman a cikin duniyar Khadijatu. Shiru ya biyo baya bayan fitar Ishak a motar. Da kyar Nabil ya iya magana. Ko dai biki so na sallame ki a asibitin ba? Juyowa ta yi ta kalle shi, sai ta yi murmushin da iyakasa fata baki. Zaman asibiti ai sai dole, dakta. Na gode da karaba da wajen da kowa yake neman tsari da shi. Ya yi shiru yana nazartar yanayinta da kuma maganarta. Kenan gida ne ba kya so na tafi? Ya sake tambaya a zuciyarsa, kuma yana Allah Allah ya zama hakan ne. Sautin murmushinta ne ya ƙaru. Ni ma ai gidan na zo. Ya zan ki son ka tafi naka gidan? Na gode da kyakkyawan lokacinka da ka bani. Na gode da dukkanin kulawarka a gare ni. Ina roƙon Allah ya saka maka da mafificin alkhairi a cikin rayuwarka ta duniya da kuma lahira. Tana gama faɗar hakan ta fice a cikin motar. Hawayen da take dannewa ya samu hanyar sauka. Ji take kamar ta tafi ta bar wani sashi na rayuwarta. Me yasa take jin wannan abin da take ji a cikin shekarunta kaɗan a duniya? Me yasa bata taɓa jin wannan ƙuna da nauyin ba sai yanzu? Hawayen me take akan zai tafi ya barta bayan kuma tana tare da yayanta? Bata yadda ta ƙara waiwaya ba har sai da ta ji ƙarar motarsa ta tafi. Wanda kuma shi kansa sai da ya ɗan jima kafin ya ja. Zuciyarsa cunkushe da damuwa. Ba zai iya tantance yanayin da yake ciki ba a yanzu. Sai dai yana girmama abin da yake sakale a ransa dangane da Khadijatun da take kan gajiyar ƙuruciyarta. Fatan alkhairi, Khadijatul Ishak, Dr. Nabil ya faɗi bayan ya fice daga haraba gidan. Tana shiga falon ta zube akan kujera, hawa yana sauka akan fuskarta. Bata duba mutanen da ke zaune a falon ba balle ta fahimci su waye. Salatin da Ami ke yi saka ta ɗago da kanta, ta ganta ita da Ishak sun kewaye ta suna kallonta. Ban taɓa ganin jaraba irin wannan ba tun da nake. Kowa yana murna idan ya rabu da asibiti, amma shine kika zo ke kina mana kuka? Kai Ishak, kun san bata gaji da zaman asibitin ba kuka je kuka jajibo min ita na? Dan kawai ta hana ni walwala? Kai ya girgiza yana ƙara sa kusa da Khadijatu. Ya zauna da ita a kusa da shi. Ki yi shiru, Khadijatu na. Mu ma gobe za mu koma gida insha Allah. Abi zai zo ya ɗauke mu. Ki yi shiru kin ji, ƙanwata. Kai ta gyaɗa tana share hawayen fuskarta. Ya tafi yayana, ba zan ƙara ganinsa ba. Hannunsa ya sa ya share mata hawayen. Wace ba za ki ƙara ganinsa ba? Biki ji ya ce zai riƙa zuwa yana duba ki a gida ba? Ta gyaɗa kai. To ki yi shiru. Zai dinga zuwa yana duba ki har sai kin ce ba kya so. Ta sa hannayenta ta rufe fuskarta tare da share hawayen da ke sako mata. Hanya akwai ranar da za ta ce ba ta son ganin Nabil? Ba ta hango wannan ranar ba. Tsaki Amma ta buga saboda takaici ya hana ta magana. Yanzu ni godai godai da na zauna zaman kula da ku shine kuke son ku manna min hauka? Ai dan ba ƙara ni dai da zama, ku je can ku ƙaraci kulafucin ku. Tunda kun nuna min banza ma ta fi ni. Fuhu ta shige ɗaki kamar za ta tashi sama, wanda hakan ya sa Ishak da Khadija ta yin dariya suna bin bayanta. Washe gari Abi ya yi sammako ya zo ya ɗauki Khadijatu da Ammu. Kasancewar Ishak na da hutun sati ɗaya, shi ma ya bi su zuwa Najeriya. Don zuwansu sun da gidan cike da mutane, hakan ya nuna musu walima ake ta murnar dawowarsu. Dangi da abokan arziki waɗanda suka jiƙu suke silɓi da maiƙo, ba wanda ba su gani ba. Khadijatu Ishak ta yi kuka ta yi dariya, kamar yadda shi ma Ishak ɗin yake yi. Duka tsawon wannan lokacin suna rayuwa a duniya da ke cike da bulayi, ashe suna da dangin da za su amsa sunan gari guda. Lamarinsa bai ƙara tsinkewa ba sai da suka haɗu da Nusramla. Ita ma ta zo. Baba ya gabatar musu da ita a matsayin ƙanwarsa kuma yayan mahaifiyarsu. Rungume ta suka yi suna kuka tana yi. Shi yasa ashe tun ganin su zuciyarta ta ƙi bari ta huta.
Ta yi kuka har hawayenta ya so ƙarewa. Tun da muka rabu da ku, zuciyata ta kasa aminta akan za ku samu kyakkyawan wajen da za a kula da ku. Hakan yasa na koma cikin gari na tambayi ina kuke. Amma sai na samu mummunan labari wai an ƙone ku da gidan da kuke ciki. Na yi kuka, na yi kaccen rayuwata. Har ina tuhumar kaina a matsayin wadda ta zamo sila janyo muku wannan abin. Da ban baku kun tafi ba, da kila ba ku fuskanci wannan rayuwar ba. Dan Allah ku yafe min akan abin da ya faru. Kai ya girgiza yana matsa hawayen da ke fuskarsa. Baki mana komai ba sai alkhairi, anti. Kin ba mu kula ta sosai. A hakan ma kin zama tsanin rayuwarmu da iyayenmu na asali. Mun gode sosai. Shafa kan Khadija ta yi. Na ji daɗi da kuka haɗu da danginku. Ina fatan Allah ya haskaka muku rayuwarku cikin farin ciki da nasara. A nan Abu Yasir ya gyara murya, ya ce insha Allah gobe za mu je garin Tony mu yi musu godiyar kyakkyawan riƙon da suka yi muku. Da mamaki mutanen wajen suke kallonsa. Bayan sun ƙona su? Ai gyara suka yi cikin rashin sani. Amma kuma a baya ai sun yi aikin alkhairi. Sun kula da su, sun ba su wajen zama, duk da sanin ba su da kowa a garin. Wannan ya isa hujjar mu je mu gabatar da kanmu a gare su, kuma mu miƙa godiyarmu a gare su. Haƙƙun, suka amsa a tare. Washe gari sai da aka cika mota biyu sannan suka ɗauki hanyar Jigawa, ƙauyen Tony. Tun da suka shiga garin suke ganin mutane na tafiya waje guda suna curewa. Abin sai ya ba su mamaki. Ina waɗannan suke tafiya kuma? Habu Yasir ya tambaya. Yau ya Asabar, duk rana irin wannan mai gari kan tara mutane ya sanar da su sabuwar dokar da ya kafa musu. Faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Mu je fadar mai garin, Habu Yasir ya faɗi. Sai ka juya akalan motar zuwa fadar mai gari. Dan da suka doshi wajen, hankalin mutane koma kansu. Da yawa sun ɗokanta da son ganin mutanen da ke cikin motar. A hankali suka sauko a kan ƙafafuwansu. Idanuwan mutanen kuma ya ƙara buɗewa. Ikon Allah, yau kuma baƙin Laraba muka yi a garin? Mai gari ya faɗa yana tashi daga kan kujerarsa. Su ma fadawan nasa tashi tsaye suka yi suna ta mazurai da idanuwa. Da na yaran gari suka zagaye su sai faman shafa motar suke. Assalamu alaikum, suka aika musu da sallama. Nan take mai gari ya washe bakinsa. Wa alaikum salam, maraba, ashe jinsinmu ne na Islama. Wajen zama mai gari ya nuna musu yana ƙara yalwata fara a fuskarsa. Bismillah, ku zauna. Zama suka yi gaba ɗayansu, kana suka sake sabuwar gaisuwa. Sai dai har yanzu ban waye da ku ba. Allah dai ya sa ba wani laifin ne wa hakimi ya aika wa sarki ya turo ku ba. Mai gari ya faɗi cikin ƙanƙan da kai, zuciyarsa na lugudan bugawa kamar za ta faso ƙirjinsa. Murmushi Abu Yasir, Allah sarki, ko kaɗan ba yi laifi ba. Asali ma mun zo ne a bisa radin kanmu, don mu yaba kyakkyawan alkhairinka, mu kuma isar da godiyarmu zuwa gare ka. Ajiya zuciya ya sauke, sannan ya gyara zamansa. Ni ko wani aikin alkhairi ne haka, da manyan mutane kamar ku za su zo gode min? Nuna masa Ishak da Khadija ta yi, ka gane waɗannan? Ido ya ƙura musu yana son ya tuno inda ya san su, amma kuma ya kasa. Musamman gogewar fatarsu da kyakkyawar shigarsu. Ba ta yi masa kama da mutanen da ya sani ba. Wannan namijin da yana kama da kai, na shaida. Amma wannan macen, ban waye da ita ba gaskiya. Abu Yasir ya murmushi. Za ka iya tuna wasu yara marayu guda biyu da kasa aka ƙone su shekara ɗaya da ta gabata? Take gumi ya fara tsatsafo masa, jikinsa ya shiga mazari, yayin da bugun zuciyarsa ya tsananta. Ta ya zai manta da yaran da ya sa aka kashe su? Yaran da duk daren duniya yake jin sautin kukansu, suna roƙonsa da kuma neman yafiya akan ya ba su da ransu. Daidai da rana ɗaya ban taɓa manta waɗannan yaran ba. Kullum ina faman istighfari da tsoron haɗuwata da mahalicina bisa hukuncin da na yanke musu ba tare da haƙƙinsu ba. Ga Malam Liman, kullum muka zauna da shi sai na yi kuka. Saboda tunatar da ni da ya yi Allah baya yafa haƙƙin wanda aka zalunta, har sai in shi ne da kansa ya yafe. Ni kuma ba sa raye, balle in nemi yafiyarsu. Wannan tunanin ya zame min ƙahon zuƙa a zuciyata. Mai gari ya faɗa yana matsa hawaye da ya cika idanunsa. Ala gafarta mai gari, mutanen gari suka faɗi cikin haɗewar baki. Amma kai ya akai ka samu wannan labarin, bayan ba kai kama da mutanen wannan garin ba? Na kuma tabbatar babu wanda ya taɓa ganin koda mai kamar ka ne a wannan garin. Saboda ina tare da yaran da kuka so kashewa, Habu Yasir ya faɗa. Ido mutanen garin suka fiddo waje, musamman mai gari da ya miƙe tsaye. Don Allah kada ka mana irin wannan wasan, saboda ba kai kama da mutane masu ƙarya ba. Sam kamanninku ba su mana kama da irin maƙaryatan mutane ba. Ko kaɗan ba wasa nake muku ba. Mahalicina da ya halice su, ya kare su da ƙarfin ikonsa da buwayarsa. Ya kuma kare su daga sake faɗa mugun hannun da suka faɗa wa irinsa. Ina suke?
Mai gari ya tambaya. Nuna Ishak da Khadija ta yi. Waɗannan su ne mutane biyun da kuke tunanin kun rufe ɗaki da su kun ƙone su. Ubangijin da ya halicce su ya ƙaddara musu yin wata rayuwa a gaba. Sai ya kare su, ya tsallakar da su daga sharrinku. Baki mai gari ya buɗe yayin da mamaki ya hana shi yin magana. Allahu akbar. Duk abin da Allah ya rubuta zai samu bawa, hakika babu makawa sai ya same shi. A ciki kuwa har da rayuwa da mutuwa. Malam Liman ya faɗi yana share hawayen da ke sauka akan fuskarsa. Wannan ma hakan ne. Allah bai kaddara musu mutuwa a wannan lokacin ba. Sai ma zame musu alkhairi da ya da haɗuwa da ahalinsu. Wannan shine mahaifinsu, Imran Yasir Nasar. Meƙewa suka yi a tare cike da girman magana Abu Yasir. Imran ɗin da muke ji a gidan rediyo? Eh, shi fa. Jalla wa'ala. Lallai banda ikon Allah babu abin da zai kawo yaran nan garin nan. Dan Allah ku yafe mana. Mai gari ya faɗi yana duka da kansa ƙasa. Ba komai, mun daɗe da yafe maka ai. Dan da baka ƙona ɗakinmu ba, da ba mu haɗu da iyayenmu ba. To ai dama haka abin yake. Wai Hausawa suka ce mutuwar wani tashin wani. Dama ai dalilin wani abin ake yin wani abin. Masu saurare, wai ba kwa tunanin waye ne wanda ya wa Khadija ta fyaɗen nan? Har yanzu fa muna bin bashin mu san waye shi, kuma meye dalilinsa na mata fyaɗe. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.